Karfe 5 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, ƙarfe 4 kenan agogon TU da Ghana, sashen Hausa na Radio France International ke magana.
Shamsiya Haruna.
Mai sauraro, barkamu da wannan yammaci da fatan an wuni lafiya. A cikin labaran za a ji cewa ƙasashen duniya na ci gaba da nuna damuwa tare da yin kira ga ƙasashen Pakistan da Afghanistan da su tsagaita wuta bayan har-haren sama a tsakaninsu. Hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya, INEC, ta ayyana ranar da za a gudanar da zaɓen shugabancin ƙasar bayan yi wa dokar zaɓe kwaskwarima. Za kuma mu ji yadda Kenya ta fara sabuwar rigakafin cuta mai karya garkuwar jiki ta HIV. To madalla, yanzu kuma ga cikakkun labaran. Pakistan ta yi ikirarin halaka ɗaruruwan mayaƙan Taliban bayan shelanta barkewar yaƙi tsakaninta da Afghanistan, wadda ita ma ta yi ikirarin samun nasara a martanin da ta mayar. Ga dai rahoton da Kabiru Yusuf ya haɗa mana akai.
Pakistan ta kaddamar da hare-hare ta sama a Kabul, babban birnin Afghanistan, da Kandahar da Paktiya da sanyin safiyar Juma'a. Hare-haren da suka auna cibiyoyin sojan Taliban a wani ƙazamin faɗin soji mafi muni da aka yi tsakanin ƙasashen guda biyu da ke makwabtaka da juna, inda hare-haren ke zuwa sa'o'i kaɗan bayan da dakarun Afghanistan suka kaddamar da hare-haren wuce gona da iri kan sansanonin sojojin Pakistan a larduna shida da ke kan iyaka a yammacin ranar Alhamis. Mahukuntan Kabul sun ce sun kashe sojojin Pakistan 55 tare da kama wasu sansanonin sojin Pakistan guda 19, a yayin da ita kuma Pakistan ke cewa an kashe mata sojoji guda biyu, amma ta yi watsi da sauran ikirarin da Kabul ke yi a matsayin farfaganda. Pakistan ta ce an kashe akalla mayaƙan Afghanistan fiye da 270 a matsayin ramuwar gayya, kuma ta lalata akalla sansanonin sojin Afghanistan 27. Ministan tsaro Khawaja Asif ya bayyana cewa haƙurin Pakistan ya ƙare, yana mai cewa tura ta kai bango. A saboda haka a yanzu haka yaƙi ne a fili tsakaninsu da Afghanistan. Kakakin Taliban Zabihullah Mujahid ya tabbatar da kai har-haren a Kabul da Kandahar da Paktiya, amma ya ce ba a samu asarar rai ba.
To a gaishe da Kabiru Yusuf. To a nan ƙasashen duniya ne ke ci gaba da nuna damuwa tare da yin kira ga ƙasashen Afghanistan din da Pakistan da su kai zuciya nesa tare da tsagaita buɗe wuta bayan barkewar fadar kan iyaka da kuma har-haren jiragen sama. An jiyo sakatanar wato sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres na yin kira ga ɓangarorin biyu da su mutunta dokokin ƙasa da ƙasa tare da kare fararen hula. Haka kuma shugaban hukumar kare hakkin ɗan adam ta majalisar Volker Turk ya jaddada buƙatar komawa teburin tattaunawa. Ma'aikatar harkokin wajen China ta bayyana cewa tana tattaunawa da ɓangarorin biyu ta wasu hanyoyi na musamman domin kwantar da tarzoma, kuma a shirye take ta shiga tsakani. Ita ma dai Rasha ta buƙaci ƙasashen biyu da su daina amfani da ƙarfin soja nan take, tana mai bayyana cewa a shirye take ta karɓi bakuncin tattaunawar sulhu idan har ɓangarorin sun buƙaci hakan. Kazalika ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya buƙaci ƙasashen biyu, waɗanda duka makwabtan Iran ne, su kai zuciya nesa musamman a cikin wannan wata na azumi. Ministan harkokin wajen Turkiyya Hakan Fidan ya tattauna ta wayar tarho da takwarorinsa na Pakistan, Afghanistan, Qatar da kuma Saudiya kan yadda za a kawo ƙarshen wannan sabon rikici. Wannan da ya rikici ya kazance ne bayan da Pakistan ta kaddamar da harin Operation Ghazab lil Haq a matsayin martani ga har-haren da Taliban ta kai wa sojojinta. To labarin na zuwa ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na Radio France International. Hukumar zaɓen Najeriya mai zaman kanta ta fitar da sabbin ranakun zaɓe na 16 ga watan Janairu da kuma 6 ga Fabrairu. Biyo bayan ƙorafe-ƙorafe kan ranakun da a baya ta tsaida na 20 ga Fabrairu da kuma 6 ga watan Maris. Matakin da ya biyo bayan ƙorafe-ƙorafe game da yadda lokacin farkon zai ci karo da azumin watan Ramadana, lamarin da ya haifar da muhawara a sassan ƙasar. Dr. Nazibu Wada Salisu Mai Gatari, mai bibiyar lamuran yau da kullum a Najeriya, ya yi mana tsokaci a kai.
16 ga watan Janairu na wannan shekara ta 2027 shi ma yana da irin nasa matsalolin da za su iya shafarsa. Masu fashin baki akan al'amuran yau da kullum sai suka ce dama dai ita hukumar zaɓe gaba ta yi da zaɓen, misali ta kai shi watan 3 ko ƙarshen watan 3. Dalili shi wannan 16 ga wata ɗin, watan Janairu, wata ne wanda mutane, al'ummomi a Najeriya sukan yi amfani da shi wajen tafiya hutu. A ƙarshen shekara akwai hutun Kirsimeti, a sabuwar shekara akwai hutun shigowar sabuwar shekara. To wannan tafiye-tafiyen na al'umma, mafi yawancin wayanda Suke zaune a kudanci ko suke zaune a arewacin Najeriya, to idan lokacin wannan hutu ya zo, suna komawa ne gida inda yankin da suka fito su yi wannan bukukuwa tare da iyalinsu. To lokacin da ake cikin wannan tafiye-tafiyen, lalle 16 ga watan Janairu za ta ritsa da waɗansu daga cikin waɗannan ba su dawo ba kuma zaɓe ya zo.
Dr. Nazifu da Salisu Mai Gatari, mai bibiyar lamuran yau da kullum a Najeriya. To a nan manyan shugabannin jam'iyyun adawa a Najeriya, yayin wani taron manema labarai da suka gudanar a Abuja, sun bayyana fatali da sabuwar dokar zaɓen shekarar 2026 da aka yi wa gyaran fuska. Shugabannin adawar, ciki har da Atiku Abubakar da Peter Obi, sun soki sashe na 63 cikin baka wanda ya bawa hukumar zaɓe INEC damar komawa amfani da rubutu akan takarda wajen tura sakamako idan aka samu matsala ta yanar gizo, inda suke ganin hakan zai ba da damar tafka magudi a zaɓen 2027. Jam'iyyun adawa irin su NNPP da ADC sun bayyana cewa dokar wani yunkuri ne na kafa tsarin jam'iyya ɗaya tilas a ƙasar da kuma raunata tsarin demokaradiyya. A ranar 18 ga watan da muke ciki ne shugaba Bola Ahmad Tinubu ya sanya hannu kan wannan sabuwar doka. To yayin da matsalolin tsaro da lalacewar muhalli ke karuwa a sassan jihar Bayelsa, gwamnatin jihar ta ɗauki wani muhimmin mataki na dakatar da haƙar ma'adanai da 'yan ƙasashen waje ke yi. Mahukunta sun ce matakin na da nufin kare rayuka da dukiyoyin al'umma daga barazanar tsaro. Ga dai rahoton da wakilinmu Murtala Adamu ya aiko mana daga garin Kalaba.
Gwamnatin jihar Bayelsa ta haramta haƙar ma'adanai ga 'yan ƙasashen waje, tana mai cewa wannan matakin ya zama dole sakamakon fargabar rashin tsaro da kuma haƙar ma'adanai ba bisa ka'ida ba, lamarin da yake haddasa lalacewar muhalli, in ji kwamishinan muhalli Ben Ololo.
Al'ummomi sun je sun sanya hannu kan takardun yarjejeniya da wasu kamfanoni ba tare da sun san cikakken bayani kan waɗanda suka kulla hulɗa da su ba. Hakan na iya janwo barazana ga tsaro. Gwamnati na fushi sosai kan wannan lamari.
Shugabannin al'umma a yankunan da abin ya shafa sun ce sun daɗe suna nuna damuwa kan gurɓacewar muhalli sakamakon haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba da kamfanonin ke yi ba bisa tsarin doka ba.
Now when they brought this memorandum to the community,
Lokacin da kamfanonin suka gabatar mana da buƙatar a kulle yarjejeniyar da sarakuna da shugabannin al'umma, mun ki amincewa da hakan saboda mun gano cewa kamfanonin ba su da rijista.
The said company was not registered.
Mai sharhi akan al'amuran yau da kullum, Comrade Precious Isiaye, ya ja hankalin gwamnatin jihar inda yake cewa.
Gwamnatin jihar Bayelsa ta mutunta al'ummar Age ta kuma shimfiɗa musu hanya. Idan an yi haka, masu zuba jari za su zo su bunƙasa tashar jiragen ruwa da cibiyar yawon buɗe ido ta farko a jihar.
Gwamnatin jihar Bayelsa ta ce za ta sake tsara dokoki domin tabbatar da cewa haƙar ma'adanai na amfani ga al'ummar yankin gabaki ɗaya. Murtala Adamu, Kalaba, RFI.
To har yanzu dai muna batun Najeriya, inda mazauna garuruwan Gwana, Digare, garin Mansur da Yalo da ke gundumar Gwana a karamar hukumar Alkaleri ta jihar Bauchi suka tsere zuwa jihar Gombe sakamakon hare-haren masu ɗauke da makamai, inda suka fake a sansanonin gudun hijira daban-daban, musamman a Kashere. Rahotanni sun ce an kashe sojoji biyu da ɗan banga guda yayin wata arangama da jami'an tsaro a ranar 22 ga Fabrairu. Haka kuma an sace mata da 'ya'yan babban limamin Digare. Gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad ya ziyarci mutanen da suka tsere, inda ya bayyana cewa kimanin 'yan bindiga 10,000 ne ke addabar wannan yanki. Yanzu haka dai rundunar 'yan sandan jihar Bauchi ta bayyana cewa ta tura ƙarin jami'ai, kuma tana kira ga mutanen da su koma gidajensu domin yanzu lamura sun fara lafawa. Kamarin sace-sace a Maraɗi, inda barayi ke afkawa gidajen mutane da makamai, na daɗa karuwa duk da ƙoƙarin jami'an tsaro na yin sintiri da cafke ɓata garin a koda yaushe. Yan farar hula dai da al'umma na ƙara kira ga hukumomi da su ƙara ƙaimi lura da ta'azzarar lamarin. Umar Sani na ɗauke da rahoto a kai.
Wannan lamarin da na yawan sace-sace na ci gaba tare da hankulan al'umma irin su Malama Hadiza Abdu da aka shiga gidanta a unguwar Sura bayan Mayanka.
Sun ɗauki moto biyu da tele da ordinatar biyu da salulun nan da makamai suka zo mana. Sun zo da bindigogi da wuƙaƙe.
Halin barazana da aka shiga ya sa wasu yanke ƙauna da zuwa sallar dare, ganin barayin na dira gidajen jama'a ko da wani lokaci, kamar yadda wasu daga mazauna unguwanni daban-daban na Maraɗi suka bayyana.
Wallahi barai ko da safe Ko da rana zuwa suke, babu lokaci. Ko da rana ba ka samun damar hita, bare yanzu lokacin ƙiyamun laili biki nan ba batun zuwa ƙiyamun laili, sai dai ka zamana a gida. Kenan a dibi wanga lamari a yi maganin.
Ƙananan bisa shi da shanu. Da nau da na ƙani na nan guda takwas dai kan saniya haka an kora, tumaki ka tumkiya 31 haka an kora.
'Yan farar hula da yana kira ga hukumomi da su daina sintiri kan motoci, inda suka buƙaci jami'an tsaro da su riƙa shiga kowane lungu da sako domin zakulo masu aikata laifin. Malam Abdu Danneto ɗan ƙungiyar farar hula ne a jihar Maradi.
In aka yi faturi ƙasa za a ganin abin da za a samu ba ɗan kaɗan ba. Kuma akwai wani lokaci da cikin unguwa sai a zaɓi yara, saboda da dare suna gewa cikin unguwa suna samun miyagun. To ire-iren wannan ya kamata a ƙara su.
Duk da ƙoƙarin jami'an tsaro na yaƙi da ɓata garin, ko shakka babu ayyukansu su yi ƙaranci. Kuma babban abin da ke gabansu a yanzu shine daƙile kutsen da ya soma yawa na 'yan ta'adda daga jihohin Katsina, Sokoto da kuma Zamfara a tarayyar Najeriya. Umar Sani, RFI.
To nan wani bincike ne ya gano yadda hare-haren mayaƙan JNIM da ke da alaka da Alka'ida suka laƙume rayukan tarin fararen hula da sojoji tun daga tsakiyar watan Fabrairun da muke ciki a Burkina Faso. Ga Hauwa Halliru Gwangwazo ɗauke da ƙarin bayani akai.
A 'yan kwanakin nan mayaƙan na JNIM sun zafafa kai hare-hare a sassa daban-daban na Burkina Faso da suka hada da arewaci da gabashi, duk da cewa kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya ya sanar a watan Fabrairun nan cewa mayaƙan sun karkata hare-haren su zuwa Mali tun a watan Satumbar bara, amma mayaƙan sun ci gaba da kaddamar da munanan hare-hare a ƙasar ta yankin Sahel. Tun daga ranar 14 ga watan Fabrairu mayaƙan da ke ikirarin jihadi suka ɗauki alhakin kai hare-hare akalla guda 10 a yankuna da dama a Burkina Faso, a cewar Hasret Kagin na kamfanin bibiyar lamuran tsaro na Mintel World. Jerin mabambantan hare-hare da mayaƙan suka kai a garin Titawo da Tanjari ya yi sanadin rayukan sojoji da fararen hula fiye da 130, ciki har da wasu 'yan kasuwar Ghana. Wani masanin tsaro da ya nemi a saka ya sunansa ya shaida wa kamfanin dillancin labaran AFP cewa yankunan da mayaƙan suka kai hari na da ɗimbin mahaƙun zinare, waɗanda kuma ke zama wuraren da mayaƙan ke fasa ƙauri. A cewar wani rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya, JNIM ta naɗa wani babban jagoranta a gabashin Burkina Faso a matsayin wanda zai riƙa faɗaɗa hare-haren su zuwa Benin da Ivory Coast da Ghana da Niger da kuma Togo.
Ta madalla, labarin na zuwa ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na Radio France International. A hukumance dai ƙasar Kenya ta fara amfani da sabon wato sabuwar allurar rigakafin cutar HIV a jiya Alhamis, kuma wannan allura wadda za a yi wa masu ɗauke da cutar guda biyu a shekara wani ci gaba ne idan aka kwatanta da maganin da ake sha a ko da yaushe. Ga dai rahoton da Ahmad Alhassan ya haɗa mana.
Yaduwar cutar a ƙasar Kenya kashi 3.7 ne cikin 100, amma a wasu yankunan ya kai kashi 10. Wannan allura wanda ya samu sahalewar Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ƙari ne akan wanda ake da shi a baya. Ƙasashe biyar aka zaɓa don fara ba da wannan magani a ciki. Wani direban motan kai sako shine mutum na farko da ya fara karɓan alluran a asibitin Kawangware da ke makotaka da Nairobi. Ya ce, Saduwa babu kariya da wanda bai yi gwaji ba babbar barazana ce, kuma wannan shine abin da na yi, sai na fara karɓan maganin wanda ake sha a kullum a shekara ta 2017.
Unprotected sex.
Sai dai a matsayina na ɗan adam dole wata rana zan manta shan maganin, amma yanzu da wannan allura zan ɗauki akalla wata 6 hankali na kwance. Zuwa yanzu dai allurar rigakafin kamuwa da cutar ta HIV kyauta ce a Kenya, wanda kuma gwamnati ta tara adadin da ya kai 21,000 kafin ta ƙaro wani adadin nan gaba.
To an gaishe da Ahmad Alhassan. Hukumar binciken manyan laifuka ta Kenya ta kama wani mutum mai suna Festus Arasa Nwamba mai shekaru 33 bisa zargin safarar matasan ƙasar zuwa Rasha domin tursasa musu shiga aikin soja. Ana zargin sa, wanda shine daraktan kamfanin Global Face Human Resources, da yaudarar matasa da alkawarin ayyuka masu tsoka a Rasha, amma sai aka tursasa su shiga rundunar soja domin yaƙi da Ukraine. An dai kama Omwamba ne a garin Moyale da ke kan iyakar Kenya da Habasha yayin da yake ƙoƙarin tserewa bayan ya dawo daga Rasha. Owamba, wanda ya gurfana gaban wata kotu jiya Alhamis, ya musanta zargin safarar mutanen, amma kotu ta ba da umarnin tsare shi a gidan yarin Kiambu har dai zuwa ranar 5 ga Maris domin ci gaba da sauraron shari'ar. Gwamnatocin Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo da Amurka sun amince da yarjejeniyar kiwon lafiya ta dala biliyan 1 da miliyan 200. Wannan yarjejeniya, wacce za ta fara aiki daga shekarar 2026 zuwa 2031, manufarta ita ce ƙarfafa tsarin kiwon lafiyar ƙasar da kuma magance cutuka masu haɗari.
Gwamnatin Amurka za ta samar da tallafin dala miliyan 900 ta hanyar ma'aikatar harkokin wajenta, yayin da ita kuma gwamnatin Jamhuriyar Congo ta ƙudiri aniyar ƙara kashe dala miliyan 300 daga cikin gida, daga dai domin inganta ɓangaren kiwon lafiya a cikin shekaru 5. Wannan yarjejeniya tana ɗaya daga cikin ire-iren su da Amurka take kullawa da ƙasashen Afirka, inda tuni ta kulla irinta da ƙasashen Najeriya, Uganda da kuma Burkina Faso. Hukumomin gabashin Jamhuriyar Congo sun gano kaburbura har guda biyu ɗauke da gawawwaki 171 a kusa da birnin Uvira.